Aikin da shi da ta'addanci duk ɗai. A wata ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, kusan watanni 11, suka ƙulla wata maƙarƙashiyar sace ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda aka fi sani da suna Musa Mummuni a birnin Sokoto da misalin ƙarfe 4:30 na mareci, yana cikin motar shi tare da rakiyar ma'aikiyar shi da ƙanin shi da kuma wata mace. Ne gaskiyar abin da duk ya kwaru a game da wannan lamari? Wani tubabben ɗan ta'adda ne da kwaren shi ake ce ma Refanti, mai suna Abda Altine. Cani ya ɗauki hayar shi ya zo Sokoto, shi kuma ya ɗauki hayar wasu 'yan kidnapping. Daga ciki akwai wanda ake kira da suna Bello, akwai Jamilu Bigi, akwai kuma Huzaifa. To waɗannan mutane su ne aka gama kai da su aka yi cuwacuwar sace Musa Mummuni, ɗaya daga cikin mashawartan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ke gudun hijira a makwabciyar ƙasar mu tarayyar Najeriya. Duk da kasancewar shi yana da takardun da ake ce ma statut de réfugié tare da amincewar hukumar nan ta 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da suna HCR, Cani bai ji shakka ya turo mutane tun daga Nijar su ƙetaro su shigo cikin tarayyar Najeriya. Abinda 'yan boko ke cewa aikata makamancin wannan laifi c'est une déclaration de guerre. Babban tsokana ce ga wata ƙasa mai 'yancin kanta. To waɗanga mutane 'yan kidnapping da Cani ya ɗauko su a matsayin sojan haya, su ne tsakar circulation suka girmama motar Musa Mummuni ta hanyar tsaida shi. Tsayawar shi ke da wuya sai wasu mutane su kusan 10 suka fito cikin motoci, suka yi shiga burtu da sukar kamar su 'yan sanda ne. Bayan ya bi su, waɗanga mutane, sakamakon binciken kwakwab da muka yi, suka sheƙa mai wani abu yake ta daga cikin hayyacin shi. Daga nan aka zarce da shi sai a birnin Kwanne. Bayan sun ɓoye shi a cikin wani kwangon gida, aka wuce da shi a birnin Tawa. Daga nan ɗan sabo da yi Bala Arabi, ɗan kurkutun Cani, ya aiko helicopter a ƙarƙashin jagoran ma'aikata ta DGDSA, aka tahi da Musa Mummuni a walaƙanci ba tare da an kiyaye dukkan wani haƙƙi da mutuncin ɗan adam. To tun daga wannan ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 2025 kawo yanzu, Musa Mummuni ba batu ba labari, da rai ba rai Allah kaɗai ne masani. Matan shi biyu, ɗiyan shi huɗu, ma'aikiyar shi, yannan shi da ƙannan shi, ‘yan uwa da amannan arzikin shi, babu wanda ke da labarin shi. Cani, da kai da ɗan kurkutunka Bala Arabi, in ƙalubalance ku. Kai Bala Arabi, so nawa ka kira Musa ya zo ya aiki da ku, ya kiya, ya ce muku sharaɗi guda ne: in kuka sallami zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, to shi a shirye ya zo ya kama domin a samu daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa ta mai duban albarka. Shin an yi haka ko ba a yi haka ba? Nan gabanmu ne, mu shaida ne, ko gobe kiyama gaban in Bala Araba Cani bai turo ka ba, yace ka lallaɓi Musa, saboda Musa ya kiya, Cani ya ba da kuɗi kace a zo a sace shi. Yanzu sakamakon ƙarar da aka shigar zuwa ga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch da dai sauransu, sun tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasa tarayyar Najeriya, Allah saka musu alheri, sun yi aiki irin yadda ya kamata. Da dama daga cikin 'yan kidnapping kin da kake turowa Najeriya su san ki sace mutane, ka tabbata da sun shiga hannu, kuma duk sun wallafa bayanai irin yadda kuke aiwatar da al'amura da kai da su da kuma Bala Araba ɗan kurkuta. To wannan shine ta'addancin da Cani yake nan yana aikatawa, ba cikin ƙasar mu ta Nijar ba kaɗai, a'a, sojin haya ke gare shi, 'yan kidnapping su ne yake turawa da wani mushuwar ana shaƙa ma mutane suna hita daga cikin hayyacinsu, ana sato su, ana kawo su. Menene shi tunanin Cani? Wai a'a, dukkan wani wanda ya ce bai yarda da ra'ayi irin nashi, shi wai cikin tunanin nashi.
Wai mutumin nan maƙiyin ƙasa ne, ko kuma a'a, an gama kai da shi da ƙasar Faransa za a kawo mai hari. Kwantar da hankalinka ya kai Cani. Lokacin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce za ta zauwa ta logaye ka, saɓanin cewar da kuke yi ma mutane wai za a kawo ma Nijar hari, a'a. Kai ne za a zauwa a logaye sakamakon aikata cin amanar ƙasa da kai, saboda ka ɗan da ko sanin cewa kaya suna da nauyi, domin juyin mulki haramun ne cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai ka nemi a yi ma akuwa, abin da ake ce ma amnesty, sakamakon karan aikin da ka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar. Lokacin da CEDEAO ta ce za ta yi intervention militaire,